Kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Hanas MD Ibrahim ce da zan gabatar muku da wannan shirin na COVID-19 a Najeriya. To madalla, a yau za mu fara duba ga adadin yawan mutanen da aka yi ma'awan cutar ta coronavirus a faɗin ƙasar ta Najeriya tun daga ranar 27 ga watan Fabrairun da aka samu ɓullar cutar zuwa ranar Lahadi 3 ga watan Mayun sabuwar shekarar ta 2020. Kamar yadda alƙaluman suka nuna, ya zuwa yanzu an yi wa mutane 17,566 awon coronavirus ɗin, wanda a cikinsu ne a ranar ta 3 ga watan Mayu aka samu tabbacin mutane 2,558 da suka kamu da cutar. Kuma daga cikin adadin mutanen 2,558 na waɗanda suka kamu da wannan cuta, yanzu akwai mutane 2,071 da za a ce su ne suka rage, kuma har yanzu ana jinyarsu a wuraren da aka keɓe domin kula da su. Idan aka cire 400 da suka warke da 87 da suka rasa rayukansu. Sabon jadawalin da hukumar NCDC ta fitar a jiya Lahadi ya nuna cewa mutane 170 ne aka tabbatar da ƙara samun sun kamu da cutar a ƙasar, waɗanda suka hada da jihohin Legas da ke da ƙarin mutane 39, sai mai bi mata jihar Kano da 29, 24 kuma a Ogun, 18 a Bauchi, mutane 15 ne a Kaduna, sai babban birnin tarayya Abuja da Sokoto suna da ƙarin mutane 12, sai jihar Katsina ta ƙara samun mutane 8, 7 a Borno, 3 a Nasarawa, 2 a Adamawa, sai kuma mutum 1 a jihar Oyo. Wannan shine ya tabbatar da alƙalumman da aka samu yanzu na mutane 2,558 da suka kamu da cutar gaba ɗaya a ƙasar. Har yanzu dai jihohin Cross River da Kogi ne kaɗai ba su da ko mutum ɗaya da ya kamu da cutar, kamar yadda za ku gani a wannan jadawalin. To masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan, kuma a daidai nan zan yi ban kwana da ku. Ni Hanas MD Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in Allah ya so.